Kada ka fara kasuwanci har sai ka san waɗannan kurakurai guda bakwai. Idan kuma kana kasuwanci, to ka tabbata ka kiyaye waɗannan kurakurai. Wani bincike da kamfanin Moniepoint suka gabatar, sun gano cewa kasuwanci kashi 95 ne suke mutuwa tsakanin shekaru 5 na farko da kafa su. A wannan bidiyo, zan lissafa maka waɗannan kurakurai da kuma yadda za ka kiyaye su. Bugu da ƙari, zan jero maka manhajojin AI da za ka iya amfani da su domin yin fice a harkar kasuwanci. Kuskure na farko shine lack of business plan, wato rashin tsare-tsaren kasuwanci. Samun kuɗi a aljihu ba hujja ba ce ta faɗawa a kasuwanci. Haka zalika, don an ga wani na cin riba a kasuwanci ba hujja ba ce ta shiga wannan kasuwanci. Ana fara business ne da purpose. A yi developing business plan, a samar da business model. To daga nan sai a tashi tsaye domin zartar da wannan plan. Kuskure na biyu, mixing personal finances da business finances, wato haɗa kuɗi na kai da kuma kuɗin kasuwanci. A yi ƙoƙarin bambance personal account da kuma business account. Kuskure na uku, failing to register, wato gaza rajista ko kasa mallakar lasisi. Domin kiyaye doka da ƙa'ida, kowane kasuwanci da kake yi ka tabbata ka mishi rajista da hukuma ta ƙasa. Wannan shi zai baka dama ka iya hulɗa ko amsar contract da kowane irin kamfani. A fagen lasisi kuma, ka duba irin kasuwancin da kake yi. Ya kamata ka mallaki lasisi ko daga CBN in kana fintech, ko daga SON wato SON idan kana producing wayansu product, ko kuma daga NAFDAC idan kana sarrafa yanayin kayan abinci. To bari in jero muku AI platforms da za ku yi amfani da su domin su taimaka muku wajen kiyaye haka. Na farko akwai Startup AI ko Deep Founder. Wayannan duk za su taimaka maka wajen samar da business idea da kuma validating nashi. Wayansu da za su taimaka ma wajen ƙara validating business idea shine Dime a Dozen da Cresh. Haka zalika, manhajin AI na Female Switch zai taimaka wajen kasance maka co-founder a sana'ar da ka fara yi. Domin sanin kurakurai na huɗu har zuwa na bakwai, a nemi kashi biyu na wannan bidiyo. Idan kuma mun ambaci kuskuren da kana kai, ka rubuta mana a comment section.